Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji shugaba Zelensky na Ukraine ya ce zai je Saudiya a mako mai zuwa domin tattauna batun tsagaita wuta da Rasha. Rahotanni daga Siriya na cewa an kashe gwamman mutane a lardin Latakia sakamakon faɗan da ake gwabzawa tsakanin dakarun sabuwar gwamnati da mayaƙan da ke biyayya ga hambararren shugaba Bashar al-Assad. A Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da wasu sabbin tsare-tsare da za su shawo kan badakalar cinikin sassan jikin ɗan adam da wasu likitoci da ɓata gari ke yi. To koya girman matsalar take?
Koda suke saidawa. Idan mara lafiya ya zo, su za su yi dabara sai a haɗa shi da wani. Su kai kuma sai ka kira dillalin. Wallahi miliyan 10 suke bawa shi dillalin a koda ɗaya. Wallahi ɗaya a cikin ma wai waya ya siya da kuɗin.
Masana harkokin tsaro a yankin Sahel na nuna shakku kan wani rahoto da ke bayyana yankin na Afirka a matsayin cibiyar ta'addanci a duniya.
Akwai shakku bisa wasu alƙaluma daga ciki, amma ba shi yake nihin cewa ba dukkan wajja ce ko kuma duka an magance matsalolin da ke da kwai. Ka amanta dai cewa samuwar ƙasashen yamma da sojojin shi ba su magance matsalar ba a yankin Sahel.
Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ce mutane na kuskure sosai wajen fahimtar alakar su da jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi yasa ake ɗaukan ko in ce ake ɗauko batun sulhu tsakanin su. Za a ji tattaunawar da muka yi da shi gaba a cikin shirin da masu rahotanni. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, amma zan soma shirin yanzu da cikakkun labaran duniya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce zai je Saudiya a mako mai zuwa, inda ake sa ran jami'an Ukraine da Amurka za su tattauna batun tsagaita wuta da Rasha. Mr. Zelensky ya ce gwamnatinsa na aiki cikin hikima domin tabbatuwar zaman lafiya mai ɗorewa a cikin gaggawa. Wannan dai yana zuwa ne bayan Donald Trump ya tattauna kai tsaye da shugaban Rasha Vladimir Putin da kuma daina baiwa Ukraine bayanan sirri da taimakon soji.
We got some quite enigmatic remarks from Donald Trump.
Wakilar BBC kenan take cewa bayanan da muka samu daga wajen Donald Trump na nuna cewa kowane ɓangare na son a cimma yarjejeniyar saboda ba su da zaɓi. Shugabannin ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai sun alkawarta mara baya ga Ukraine da ƙara kuɗaɗen da suke kashewa a fannin tsaro. A wani taron gaggawa da suka gudanar a Brussels, shugabannin sun yarda da cewa Rasha da ƙawarta Belarus na haifar musu da babbar barazana. Shugabar hukumar gudanarwar Turai Ursula von der Leyen ta ce a yanzu lokaci ne na nuna zafin nama ba naɗa hannu ba, wajen ganin sun shawo kan matsalar da ke neman hana su sakat a cikin gaggawa.
That decision came after the US president withdrew military
Wakilar BBC ta ce wannan mataki ya biyo bayan matsayin shugaban Amurka na janyewa Ukraine taimakon soji da daina bata bayanan sirri, sannan ya ce bai ga dalilin da zai sa Amurka ta riƙa kashewa Turai kuɗaɗen ta ba. Rahotanni daga Siriya na cewa an kashe gwamman mutane a lardin Latakia sakamakon rikicin da ya kaure tsakanin dakarun sabuwar gwamnati da mayaƙan da ke biyayya ga hamɓararren shugaba Bashar al-Assad. Ƙungiyar da ke sa ido kan yaƙin ƙasar ta ce sama da mutane 70 aka kashe. Ana da ya ci gaba da gwabza faɗa yayin da kafar yaɗa labaran Siriya ke cewa an tura ƙarin dakaro birnin Jabla. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Sabbin alƙalman kasuwanci da China ta fitar na nuna matsanancin yanayin da ƙasa ta biyu mafi girman tattalin arziki a duniya ke ciki. Shigar da kayayyaki ya ragu da sama da kashi 8 cikin 100 a watan Janairu da Fabrairu idan aka kwatanta da bara. Yanayin da ke nuna tafiyar hawainiya a ɓangaren masana'antu. Sannan fitar da kayayyaki ma bai kai yadda aka yi tsammani ba.
The data comes a day after Beijing set a growth target of about
Wakilar BBC ta ce bayanan na zuwa ne kwana guda bayan masu hasashe a gwamnati na ganin ƙasar za ta samu haɓakan tattalin arziki da kashi 5 cikin 100 nan gaba a wannan shekara, duk da tarin ƙalubale da ke tunkaro su. Shugaba Trump ya sanya hannu kan dokar zartarwa domin samar da kuɗaɗen ajiya na crypto. Babban jami'in da ke kula da harkokin crypto a fadar White House, David Sachs, ya ce za a samar da kuɗaɗen ajiyar ne ta kuɗaɗen da aka ƙwace daga hannun masu aikata laifi da kadarorin da gwamnati ta ƙwato daga hannun wasu sauran mutane. A farkon wannan makon ne Mr. Trump ya zayyano kuɗaɗen crypto biyar da ya ce Amurka za ta mayar da hankali a kansu a kudadenta na ajiya. Yanayin da ya ƙara daraja da tashin kuɗaɗen a kasuwa. To kuna shan ko in ce ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To.
Bayan kun sha labaran duniya, sai kuma rahotannin da shirin ke kunshe da su, kuma za mu soma ne daga Ukraine, inda shugaba Volodymyr Zelensky ya ce zai tafi Saudiya a makon gobe, inda jami'an Amurka da na Ukraine ɗin za su tattauna batun tsagaita wuta da Rasha. Shugabannin Tarayyar Turai sun ƙara jaddada goyon bayansu ga Ukraine bayan taron gaggawa da suka gudanar a Brussels, tare da alƙawarin ƙara yawan kuɗaɗen da suke kashewa kan tsaro. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Bayan kammala taron na shugabannin Tarayyar Turai, Emmanuel Macron na Faransa ya ce duk wata yarjejeniyar tsagaita wuta dole ta tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a Ukraine.
Nous voulons la paix pour l'Ukraine et par l'Ukraine.
Ya ce muna buƙatar zaman lafiya a Ukraine da kuma sassan Ukraine, kuma abin da 'yan Ukraine suke buƙata kenan. Kamar yadda shugaba Zelensky ya jaddada, muna son zaman lafiya, wanda kuma zai tabbatar da 'yancin gashin kan Ukraine, ba yarjejeniyar da babu tabbas ba.
Que nous avons déjà vécu en 2014.
A nasa ɓangaren, shugaban Hungary Viktor Orban ya ce babu wata tattaunawar da za a yi ba Ukraine. Da yake magana da manema labarai bayan kammala taronsu a Brussels, ya bayyana shakku kan ƙara kashe kuɗaɗe kan tsaro.
Additional funding is just a theory. We don't know where is the money. So at this moment,
Ya ce ƙarin kuɗi a takarda ne kawai, domin ba mu san inda kuɗin suke ba. A wannan lokacin mun samu labarin maƙudan kuɗi, amma halin tattalin arzikin da Turai ke ciki abu ne mai wahala.
To make any commitment.
Shugabannin dai sun amince cewa Rasha da aminiyarta Belarus barazana ne. Matakinsu kuma na zuwa bayan shugaba Trump ya tattauna da takwaransa na Rasha Vladimir Putin, bayan kuma Trump ya dakatar da ba Ukraine tallafin soji da kuma bayanan sirri.
A gaida Awal Ahmad Janyau. To, waɗannan rahotannin na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka je Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da wasu sabbin tsare-tsare da za a bi domin tsabtace yadda ake da shan sassan jikin ɗan adam, inda kuma za a mayar da hankali wajen yaƙi da ɗabi'ar nan ta safarar sassan jiki ta haramtacciyar hanya da wasu likitoci tare da ɓata gari ke yi. Wannan mataki zai kuma taimaka wajen magance ƙarancin bayar da gudunmawar koda a ko wani sassa na jiki domin dasa marasa lafiya da ke tsananin buƙatar sa. Ga dai rahoton Zubairu Ahmad.
Sabbin dokokin da gwamnatin Najeriya ke son tabbatar da su na da zammar haramta sai da sassan jikin bil'adama da suka hada da koda da hanta da bargo da ɗan tayi da kuma hana goyon ciki da sauransu. Matakin, wanda ƙaramin ministan lafiyar Najeriya Isaac Adekunle Salako ya sanar, zai mayar da hankali wajen daƙile miyagun mutane masu safarar waɗannan sassan jikin da kuma ke yaudarar waɗanda ake cirewa ɓangarorin jikin nasu ta hanyar basu 'yan kuɗi kalilan ko kuma yi musu alƙawuran ƙarya na samar musu da aikin yi ko ta madogara. Akwai zarge-zarge da dama da ke cewa akan samu dillalan da ke safarar waɗannan sassan jikin ɗan adam, kamar yadda wannan da ya nemi a saka sunansa ya tabbatar min cewa a gaban idonsa a wata asibiti a Najeriya hakan ta faru.
Kawu na rashin lafiya ya kama shi na irin prostate wannan ɗin nan da ke su asibitin sun iya aiki na abin da ya shafi kayan ciki da sauransu. To da na je wurin sabon da na ɗan yi ɗan kwanakin da ne a wurin, to sai na ga wasu samari haka sun kai su kusan 20 haka. Muna nan sai kaga ɗayan ya shiga wuri ya fito, sai kaga ɗaya ya zo ya shiga wuri ya fito, amma ban damu ba, ni ban ma san me ya kawo su ba. Bayan kwana 3 kuma na zo sai na ga kuma daga tiyata ya fito, an fito da shi daga tiyata. Sai abin ya ban mamaki. To da akwai wani ma'aikaci ne a asibitin, sai nake ce mishi, "A'a, ka gan wa'annan lafiya lau da su, kuma kaga kuma na gan ɗaya daga cikin su an yi mai tiyata." Sai ya ce min, "Kai ba ka gane bane." Sai shiru. Na ce, "Lafiya?" Sai ta, "Ai wannan abin ba a magana shi." Sai ce, "Wallahi koda suke saidawa. Idan mara lafiya ya zo su za su yi dabara sai a haɗa shi da wani, su kai kuma sai ka kira dillalin. Wallahi miliyan 10 suke bawa shi dillalin a koda ɗaya." Da cewa aka yi 1.5 1 miliyan yake ba su, in ka zai jan ido a baka miliyan 1.5.
Ka samu zantawa da wasu daga cikin waɗannan matasan da kaga cewa an cire musu koda a wannan asibitin?
Sun kai huɗu da ne musu magana. Dan yake cewa wallahi dai ka san ba abin yi ne. Wallahi ɗaya a cikin ma wai waya ya siya da kuɗin.
Dr. Manir Bature shine kakakin ƙungiyar likitoci ta Najeriya.
Gaskiya an ta samu waɗannan ƙorafe-ƙorafe, kuma wannan abu ne wanda yana ci mana tuwo a ƙwarya, kasancewar a duk lokacin da za a yi wannan zarge ko kuma ake wannan hasashe, za a ga cewa a likitoci ne ake zarga cewa suna cikin waɗannan wannan badakala. So fitowar wannan tsari da gwamnati ta yi.
Yana da kyau sosai.
Waɗanne asibitoci ne ko cibiyoyin dashen koda aka lura suna irin wannan ɗabi'a ɗin?
Dama yawanci korafin ya fi zuwa ga asibitota ne wanda masu zaman kansu, kasancewar daga asibitotan gwamnati yawanci a waɗannan al'amura ba za su yiwu ba saboda kusan akwai sa ido.
Ko akwai wani ƙoƙari da ƙungiyar likitoci ta Najeriya ke yi don ganin ta takawa waɗannan bargurbin likitoci birki ga irin wannan ɗabi'a da suke yi?
Duk wani likita wanda ya rijista a Najeriya yana cikin ƙungiyarmu, kuma muna da rassa a kowace jihohi, kuma muna sa ido, kuma kowace jiha akwai kwamiti a wanda aka naɗa wanda yake kula da irin waɗannan al'amura, wanda kuma muke kira ga jama'a su ma kansu duk inda suka gani ana wani al'amari irin wannan to yana suna iya tuntuɓar mu domin su kawo ƙarar irin waɗannan al'amura da ake yi.
A Najeriya dai akwai kimanin cibiyoyin dashen koda har 15, amma a cewar gwamnatin ƙasar kalilan ne ke aiki a yanzu saboda ƙarancin kayan aiki, abin da ya sa galibin waɗanda ake da su a yanzu suka zama masu zaman kansu ne. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har wa yau dai muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta kulla wata yarjejeniyar haɗin gwiwa ta aiki tare da ƙasar China domin bunƙasa ayyukan kafafen yaɗa labarai a tsakanin ƙasashen biyu. Ƙasashen biyu dai za su ke musayar ƙwarewa da kayan aiki da bita domin kyautata alaƙar aiki. Muhammad Idris shine ministan yaɗa labarai a Najeriya, ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Abin da ya faru shine shi jakadan ƙasar China, Mr. Don Hai, ya ce zai kawo wato ziyara a nan ma'aikatan yada labarai da wayar da kan al'umma. Da China da Najeriya suna da babban alaka. Akwai 'yan China nan da yawa a ƙasar nan, haka ma akwai 'yan Najeriya da yawa a ƙasar China.
Me suka zo nema gurin ku?
To abin da suka zo nema a lokacin da shi mai girma shugaban ƙasa, shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya je ƙasar China a watan Satumba da ta wuce, an rataba hannu ga wasu yarjejeniyoyi wajen kusan guda 10. To akwai waɗanda suka shafi wa'annan ma'aikatan, musamman wato alaƙa da ake son a gina tsakanin babban gidan talabijin na Najeriya, wato Nigerian Television Authority, da kuma babban gidan rediyon Najeriya, wato Radio Nigeria FRCN, Federal Radio Corporation of Nigeria, da babban kamfanin yaɗa labarai na ƙasar China, wato CMG Group. To akwai abubuwan da aka samu hannu yadda za a tabbatar da an haɗa kai wajen wato ba juna labarika na abin da ke faruwa tsakanin ƙasa da ƙasa da kuma tsakanin ƙasashen guda biyu. To duk lokacin da ake da misali abin da ake yi a China, kaga mu kenan muna da labari ingantacce wanda za mu samu da ƙasar China, kuma duk abin da ke faruwa a nan Najeriya, mutanen China za su samu ingantaccen labarin abin da ke faruwa. To mun rataba hannu akan wannan. Sannan kuma akwai kuma ɓangare da ya nuna cewa za su taimaka mana wajen wato samun na'urorin aiki a ƙasa da talabijin, kamfanin talabijin namu, wato Nigerian Television Authority, da kuma gidan rediyo za su samu wasu na'urori na aiki wanda zai haɓaka ayyukansu a nan. Sannan kuma za su ci gaba kuma da horar da ma'aikata akan yadda za su riƙa ɗauko labari da kuma yadda za a riƙa amfani da wa'annan na'urori domin haɓaka wannan aiki na jarida ko kuma na ba da labarai da wayar da kan jama'a da wannan ma'aikata take jagoranta.
To kamar ta wani hanyoyi waɗannan yarjejeniyoyi da aka cimma da ita gwamnatin ta China za su yi wajen ƙara bunƙasa harkar kafafen sadarwa, musamman wanda suke mallakin gwamnatin Najeriya?
Eh to ai kamar na yi bayani, kamar misali wajen samo na'urori, ka san ƙasar China ba sanin kowa ne sun shahara wajen a ƙere-ƙeren wato na'urori na aiki. To sun yi nisa wajen samo harkan abu na'urori na misali na ɗaukan magana da kuma na ɗaukan hoto da kuma na sadarwa. To wa'annan abubuwa za su taimake mu ƙwarai da gaske wajen yaɗa labarukan da muke da shi don mutanen ƙasarmu su amfana. Na biyu kuma za su taimaka kuma wajen horar da mutane kamar da na yi bayani a baya. Ba kawai a baka na'ura ba, kuma a taimaka wajen horar da kai dubarun aiki da kuma yadda za ka aiki da waɗannan na'urori domin a ci moriyarsu kuma 'yan Najeriya su amfana. Shi wannan su ne abubuwan da suka dame mu, wanda kuma muka san cewa mu da muka yi aiki da mutanen China za mu samu irin wannan ƙarin ƙarfin gwiwa yin aikinmu.
Ministan yaɗa labarai a Najeriya Muhammad Idris kenan. Kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya. 6 saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC.
Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To gaba a cikin shirin muna tafa da tattaunawa da tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau, inda yake cewa mutane na kuskure sosai wajen fahimtar alaƙar su da jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A nan kuma masana harkar tsaro ne a yankin Sahel suka soma martani kan wani rahoto da ke bayyana yankin na Afirka a matsayin cibiyar ta'addanci a duniya. Rahoton na Global Terrorism Index ya kuma ce a karon farko fiye da rabin adadin mace-macen da ke da alaƙa da ta'addanci sun faru ne a yankin na Sahel. Cima'ila Yusufu ta tuntuɓi Abdulrahman Alkasim, wanda masanin harkokin tsaro ne a yankin, ga kuma abin da yake cewa.
To wannan rahoto, kamar yadda suka saba hiddo shi kowace shekara, wannan karan ma ya hito. Kuma kamar yadda muka saba gai ne, shekara 15 da suka wuce al'amura na ta'addanci kashi 4 ne cikin 100 suke yankin Sahel. Yanzu kuma fiye da kashi 40 a bara, yanzu bana ana magana fiye da kashi 50.